الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد إمام المرسلين، وعلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين، وآله الطيبين وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وكونوا مع الصادقين في عبادة الله، ومع صادقين في عباد الله. اصدقوا الله في عبادته واعبدوه مخلصين له الدين، غير مرائين في عبادته ومسمعين أمره طلبا للقرب منه والحصول على ثوابه. اجتنبوا نهيه خوفا من بعد عنه والوقوع في عقابه. لا تبتغوا في عبادته أن يراكم الناس أو يسمعوكم فيمدحوكم عليها، فإن الله أغنى شركاء عن الشرك. من عمل عملا أشرك فيه معه غيره تركه وشركه. اصدقوا النبي صلى الله عليه وسلم في اتباعه ظاهرا وباطنا، غير مقصرين في سنته ولا زائدين عليها. اصدقوا الناس في معاملتهم، أخبروهم بالواقع فيما تخبرونهم به، وبينوا لهم الحقيقة فيما تعاملونه به. ذلك هو الصدق الذي أمركم الله به ورسوله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الآية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وشكر لله، ثم الصلاة والسلام على رسول صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله بالإسلام. عباد الله، farko muna gode Ubangijin Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin Allah wanda da ikonsa ya ba mu wanga rana, kuma ba da ikonmu ba, ba da sonmu ba, da ikon Allah da sonsa. Rana mai albarka a cikin bakwai, rana mai fadala a cikin bakwai, rana mai albarka. Muka samu kanmu muna cikin gida Ubangijin Allah, wanda yanzu muna zaune ga waɗansu suna cikin kabari, waɗansu suna hospital, waɗansu suna cikin tafiya, suna nema da Ubangijin Allah ya ba su lokaci su yi tare da mu a cikin wangan lokaci a cikin gidan Allah Ubangiji. Muna gode Ubangijin Allah wanda ya ba mu wanga fadala, ya ba mu iko, muka zo yau za mu ji magana Allah, magana da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, maudu'inmu yau, zancenmu yau, maganarmu yau yana sai kan at-tahzir min al-kadhib. Ma'ana hutuba na yi muna haifa da kariya. Maudu'inmu shine kariya. Bayan Allah, muna duba mafi yawa al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna gani kaman kariya shi ba komai ba ne. Ya sa ka gani mutum yana alamar shi da karya bai damu ba, ba tsoron Allah, yana yi kaman karya, kaman shi kuma ibada ne. Bayan Allah, ba haka nan ba ne. Malam ce, ayyuhan nasu taqullaha. Yace, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijin Allah. Wa kunu ma'a sadiqina fi ibadatillah. Ku kasance masu gaskiya a cikin bautan Ubangijin Allah. Haka kuma ku kasance masu gaskiya da bayin Allah. Mu kasance masu gaskiya a cikin kowane bautan Allah. Kuma mu yi ma Ubangijin Allah bauta mukhlisina lahu din. Mu salkaka bauta mu ba Ubangijin Allah kade akan gaskiya, kar mu yi bauta Ubangijin Allah akan karya. Bayan Allah, haka nan kuma mu yi Ubangijin Allah bauta, kar mu yi bautan Ubangijin Allah saboda mutane su gani. Kar mu yi bautan Ubangijin Allah muna so a gani mu. Kowane ibadan Allah, sallah, azumi ne, sadaka ne, komi mutum za ka yi, ka yi gaskiya tsakanin kai da Ubangijin Allah. Kar ka yi bautan Allah saboda a gani. Haka kuma kar ka yi bautan Allah saboda a ji ka cewa kana bautan Ubangijin Allah. Kar ka yi bautan Ubangijin Allah kana so a gani ka cewa kana bautan Ubangijin Allah. Ka yi ma Ubangijin Allah gaskiya a cikin bauta.
Kuma mu yi ƙoƙari mu bi abin da Ubangiji Allah ya umarce mu, haka kuma mu bi abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarce mu yi shi. Wannan zai bari mu yi kusantar Ubangiji Allah. Wannan zai bari mu samu lada mai yawa a wurin Ubangiji Allah. Bayan Allah, yaya mutum zai yi bautan Allah mutane su ji? Maluma suna ba da misali. Ka gani idan mutum zai zo zai yi sallah misali, sai ya juya hannun dama haka, ya juya hannun hagu haka. Idan gan jama'a na zaune zai yi sallah, lokacin zai gyara muryansa, lokacin malam za ka ji Allah akbar kamar Balarabe. Amma idan shi kada zai yi sallah, to kaman kan da kaza na cin masara. Ka ji Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Amma lokacin da ya gan jama'a, lokacin yana so ya gwada mutane kamar shi yana bautan Allah. Wannan ba gaskiya bautan Allah kenan ba. Ka yi bautan Allah gaskiya tsakanin kai da Allah. Haka nan kuma ya mutum zai bautan Allah saboda a gani shi. Ka gani mutum idan zai sallah, ya gan jama'a na zaune, yanzu zai rukuyi, sai ya yi rukuyi, ya yi shi kan da ya kamata. Ya yi rukuyi kamar mala'ika ke sallah. Ya yi rukuyi nasuwa, ya yi suba a cikin rukuyi kan da ya kamata. Zai tashi, ya tashi kan da ya kamata. Zai sujada, ya yi sujada kan da ya kamata. Kowane azkari ya yi cikin sujada. Amma idan shi kada zai yi, ba zai haka nan ba. Ya sa bayan Allah, mu ji tsoron Ubangiji Allah, mu yi bautar Ubangiji Allah da gaskiya. Wannan zai sa mu samu rabo, wannan zai sa mu samu kusanta da Ubangijin Allah. Malam ya ce, mu guje so zuciya a cikin bautan Ubangijin Allah. A so zuciya a cikin bautan Allah zai bar ka yi nisa da Ubangijin Allah. Kar ka yi bautan Ubangijin Allah face abin da Allah ya ce, abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Wannan zai bari ko kadan kai ka gani ka samu lada da yawa. Ya sa idan za ka bautan Allah kan zuciyanka, kan da kai ke so, ba kan da Allah ya ce ba, ba kan da manzonsa ya ce ba, ma'ana gwamma da ba ka yi bautan Allah ba, domin wannan ba ka samu lada cikin. Bayan Allah, idan mutum zai yi bautan Allah da so zuciya, to ya bari ya samu azaban Ubangijin Allah. Yaya za ka yi bautan Allah da son zuciya? Masalan an ce, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah akan musulmai, akan muminai, Allah Ubangiji ya ajiye sallah akan lokuta da ya kamata a yi sallah. Sallan Juma'a na da lokacinsa, sallan Asabar na da lokacinsa, sallan Magrib na da lokacinsa. Amma ka gani bawan Allah, she saboda son zuciya, ka gani ana sallah, she bawan Allah na zaune, yana so lokacin da shi ganda mai sallah. Ma'ana nan kana sallah akan son zuciya kenan. Amma wanda zai yi sallah da tsoron Ubangijin Allah, zai yi sallah da magana Allah ya faɗi, Annabi ya faɗi, shine wanda idan yana zaune ya ji ladan ya ce, Allahu Akbar, Allahu Akbar, she ya wanka hannun shi, she ya bar abin da yake yi, she ya taso ya amsa kiran Ubangijin Allah. Yana kwana ya ji an kira sallah, she ya tashi kwana, ya amsa kwana, ma'ana ya amsa kiran Allah ya bar kwana. Yana fira ya ji an kira sallah, she ya bar fira, ya yanka firan, ya zo yi mi, ya ba hakkin Allah. To wanda ya yi magana, ya yi aiki da maganar Allah kenan. Ya sa bayan Allah, Ubangiji Allah na kiran mu, mu yi bautan shi Ubangiji Allah akan gaskiya. Mu yi bautan Ubangiji Allah kan gaskiya, kar mu yi bautan Allah kan karya. Idan mutum za ka yi bautan Allah kan karya da so zuciya, ka gamu da Ubangijin Allah, ga sallah amma ba ka samu ladan shi, ga azumi ba ka samu ladan shi, ga hajji ba ka samu ladan shi, ga sadaka ba ka samu, domin ka yi shi akan son zuciya. Malam ce, la tabtagu fi ibadatihi an yarakumun nas. Wai kar ku so a cikin bautan Ubangijin Allah cewa mutane su gani ko kuna yi. Kada Ka yi bautan Ubangiji Allah saboda mutane su gani ka su yabe ka. Bawan Allah, yabo mutum kwana nawa? Idan saboda mutum kake ibada, kada ma kanka ba komai kai. Kar ka zo masallaci saboda mutane su gani kana zuwa masallaci. Kar ka yi sallah saboda mutane suna gan ka yi sallah. Kar ka yi sadaka saboda mutane. Ka yi komi saboda Ubangijin Allah. Ya sa Malam ce, haka nan kuma ne, kada ka yi ibadar Allah saboda kana neman ka samu yabo mutane. Domin Ubangijin Allah, idan ka gama Ubangijin Allah bautansa da wani, to aikin ka duka ya bata. Ma'ana kana bautan Allah saboda wani ya yabe ka, kana kirki saboda wani ya yabe ka, kana sadaka saboda wani ya yabe ka, kana aikin kirki saboda mutane su yabe ka, wai wani dan mutum kirki ne, wani mai aikin kirki ne, wani yana kirki, wani. Idan wannan cikin zuciyanka aka nan ne, to ka kai wajen Ubangiji Allah baka da komai. Ya sa addinin mu yana kan mu yi hankali da wannan. Malam ce, akan kuma idan mun zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar mu yi karya a cikin biyayya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kar mu kara, kar mu rage a cikin biyayya magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin idan mutum ka kara wani abu a cikin shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana gwada kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai cika addininsa ba. Idan ka rage wani abu kuma a cikin shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana gwada kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai cika shari'a da Allah Ubangiji ya aiko sa da shi ba. Ya sa bayan Allah, gaskiya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ka yarda ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan abin da ya fari daidai. Aka kuma abin da ya ce kar a yi, ba ka yin daidai, wannan shine gaskiya bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, Ubangijin Allah na ce mu yi gaskiya, mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaskiya. Bayan wannan kuma, tsakaninmu da juna kuma mu yi gaskiya. Farko mun ce ka yi gaskiya tsakanin kai da Allah, ka yi gaskiya tsakanin kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abin da ya kawo. Na uku, mu yi gaskiya tsakanin mu zalla zalla. Malai ce, shi ne ake ce gaskiyan tsoron Ubangijin Allah, shi ne ake ce gaskiyan ibadan Allah. Bayan Allah, Ubangijin Allah yana faɗi muna cikin Qur'ani ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ce, ya ku wanda kuka yi imani da Allah. Kowane lokaci za ka ji Allah na ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Me yasa? Ma'ana wanda ya yi imani da Allah shi ne zai ji maganar Allah, ya ji maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya sa kowane lokaci Allah kuma da wanda suka yi imani Allah muke magana. Ya sa ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ittaqullaha, wai ku ji tsoron Ubangijin Allah, wa kunu ma'as sadiqin, sannan ku kasance masu gaskiya. Ku kasance masu gaskiya, Qur'ani kenan. Wai wa kunu ma'as sadiqin, ku zama masu gaskiya tsakanin ku da Allah. Ku zama masu gaskiya tsakanin bautan ka da Allah. Ka zama mai gaskiya tsakanin kai da jin magana da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka zama mai gaskiya tsakanin kai da dan uwanka. Bayan Allah, yanzu abin da ya zama muna kaman ruwan adare shine karya a cikin rayuwarmu. A gaskiya tsakanin mu da matattakinmu, gaskiya mata da mazansu, karya tsakanin mu da iyayenmu, karya tsakanin babba da yaro, malam, komi. Ka gani mutum na rike da phone, sai ka gani ya samu call, sai a ce wani nake Alhaji, yana sai zongo zongo, sai ya ce maka yana Kumasi. Kaman wasa, muna kaman wasa, muna ga shi kaman wasa ne. Kuma Allah ce mu yi gaskiya. Karya haramu ne a cikin musulunci mutlakan, karya haramu ne. Maluma suka yi bayani wasu bangare kadan dai Saboda a gyara zama, kamar namiji da mata, ka zo za ka gyara, ka yi wani abu saboda ka samu gyara, wannan dai wani abu kankani. Amma karya, kai ma dan uwanka karya. Jama'a, mu duba wajen fatauci da juna, wajen business da juna, mu duba wajen zamantakewa mu da juna. Yanzu karya shi ya zama kamar abinci muna cin, da ni da kowa duka muna kaman karya shi kaman ba komai ba ne. Ba shi cikin zato mu kaman karya haramu ba ne. Sam zamanin mu da muke, mun doki karya ya koma kaman shine halali, kuma karya kuma haramu ne a cikin addini. Ya sa malai ce, mu ji tsoron Ubangiji Allah, mu yi gaskiya. Wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, alaikum bisidq, wai ku yi ƙoƙari da gaskiya, ku faɗi gaskiya. Fa inna sidqa, wai kun gani gaskiya, yahdi ilal birr, wai gaskiya kowane lokaci yana kai mutum zuwa ga aikin kirki. Gaskiya yana kai mutum zuwa ga abubuwa masu kyau. Gaskiya yana kai mutum girmamawa tsakanin shi da Allah. Gaskiya yana kai mutum girmamawa tsakanin shi da dan wayensa. Gaskiya yana kai mutum tsakanin shi da matansa, tsakanin shi da yayansa, tsakanin shi da mai aikinsa. Gaskiya yana gyara mutum rayuwarsa. Ya sa in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, fa inna sidqa yahdi ila albirr. Wai kun gani gaskiya yana kai mutum zuwa ga kirki, yana kai mutum zuwa ga kowane alkhairi. Sai ce wa innal birra, kuma ka gani alkhairin, yahdi ila aljanna. Kowane alkhairin da mutum ke ciki yana kai shi zuwa ga aljanna. Bayan Allah, ya sa mu yi yawan gaskiya. Gaskiya yana gyara tsakanin mutum da dan uwansa. Gaskiya yana gyara tsakanin da sarakai da al'ummansa, maluma da al'ummansa, mai aiki da masu aikinsa. Idan akwai gaskiya, komai na tafiya kan da ya kamata. Ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, mu yi kokari da gaskiya, gaskiya na kai mutum zuwa ga aljanna. Ya ce, wala yazalu rajul yusaddiq wa yataharra sidq hatta yuktab inda Allah siddiqa. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, ba za a samu mutum ya kasance yana ƙoƙari kowane lokaci yana gaskiya, tsakani da Allah yana gaskiya, a cikin ibadansa yana gaskiya, a cikin zamantakewa yana gaskiya, kuma yana ƙoƙari kowane lokaci yana gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiq, hal a zo a zana sunansa a wurin Allah kamar wanga mai gaskiya ne. Wanda zai yi ƙoƙari hal a zana a rajista sunansa wanga mai gaskiya ne, to mai shi a samu babban rabo. Ma'ana idan mutum kai ƙoƙari da gaskiya, Ubangiji Allah ya ambata ni'ima annabawa, shaida kuma masu gaskiya kuma ya kara. Ya sa bayan Allah, gaskiya a cikin rayuwa abu ne mai muhimmanci, abu ne amana mai kyau. Idan mutum ya samu rayuwarsa, maganansa, haikinsa, kominsa akwai gaskiya cikin, wallahi shi duniya mutum ne mai girmamawa. Ko da muna zaune, mutum da ke unguwa ko cikin gida ko shi da abokin shi yana gaskiya, yana da malam, ka gani ana magana shi mai kyau, ana yi mai yabo mai kyau. Amma idan mutum na karya fa, wallahi zai magana wanga, a'a, wanga malam kai magana shi kar ka yaki da shi. Tun duniya kenan, tun duniya kenan, mai karya wallahi ko bai so shi. Ka ga sai kuna arka a ce, ah, wani wanga ya zo wurinka, ka hankali da shi, wanga ya ce maka zama ka tashi. Tun duniya kenan. Ya sa in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, mu yi kokari da faɗin gaskiya a cikin zamantakewanmu, a cikin aikinmu, a wurin abokannenmu, a wurin kowane aikinmu mu yi gaskiya. Wai gaskiya yana kai mutum da aikin kirki da nagarta, haka na kuma gaskiya yana kai mutum har zuwa aljanna. Bayan Allah, Malam ce kuma mu guje abin da ake ce karya. Mu guje karya a cikin bautan Ubangijin Allah. Kar mu yi bautan Allah da karya. Kar mu yi bautan Allah kamar kan muka fari saboda a gani, saboda a ji mu. Mu ji tsoron Ubangiji, mu yi gaskiya cikin ibada, mu guje munafinci, Mu guje karya tsakanin mu da Allah, mu guje karya tsakanin bautan mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, waɗansu suna bin shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da karya ne. Ka gani mutum yana abin da Annabi bai yi ba. Ma'ana idan an samu mutum kana yin abin da Annabi bai yi ba kuma kana ce Annabi ya yi, ka yi karya. Wannan mummunan karya ne. Ma'ana kana lakama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq, mai gaskiya ne, Allah Ubangiji ya yarda shi, al'ummansa su yarda shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun bai samu annabci ba ana kira shi Muhammad Amin. Wanga kalmar Muhammad Amin, mutanen Makka, kawuran Makka su ne suka ba suna. Daga baban shi aka yi mai suna, ba Amin cikin sunan shi, sunan shi Muhammad. Amma an kara mai Amin a lokacin ba Islama, ba musulunci, ba musulunci. Ba wai saboda musulunci zuwa ka ce mai Amin ba, a'a, ba addini, bai kawo addini ba tuku, Allah bai ba shi Islam ba tuku. Amma kawuran Makka suna kira shi Muhammad Amin. Aka ce man Muhammad, sai ka ce Muhammad Amin. Ya sa ya zama poster, kowa ya san shi da gaskiya da aminci. Idan an ba shi amana, a ka safe. Hal ana ba mu labari, kawuran Makka, idan mutum na tsoro amanan shi, to idan yana so save da amanan shi, shi ya ja ba Muhammad Amin, shi ya ba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana ba da labari, an zo ana testing shi, wai a wanga yana cin ni ya ce karshe kawai sa. An samu mutane, mai shi ya samu kudi, idan ya samu kudi, shi ya mark bisan nan. Ya aje kudi kamar 20,000, 20,000, 20 ko 20 20, shi ya mark kan 20 guda misali. Shi ya je, Muhammad, aje min wanga kudi. Ana nan ta gaba da fajahatan. Muhammad, na zo in karbi kudi na. Ba wai ya ba shi labari gobe kamar kada muna yi, Alhaji, gobe na zo in karbi kudi na, saboda yanzu zan kaci ma ka je ka dodge ka samu kasa. A'a. Ana zuwa na atake saboda ana so a gani lalle yana ci ne yana sa ko yaya. Malam, an test daya, biyu, uku, ali ya wuce number. Kan da ka ba shi kudin, to a ta ma ko ya yi canji kudin bai yi. Mu imanin mu, idan mutum ya ba mu amana, imanin mu na mutum ya ce bari in ci man nan shi in kawo aje. Mai imani cikin mu zamani kenan. Mu mai imani fa kenan. Idan an ba mu kudi da ni cikin mai imani shine wanda ya ci, ya saka kudin 20,000 ne misali, ya ci. Idan ka zo kana nema, ya je ya buga buga ya kawo ya baka. A'a, na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba haka nan bane. A'a, idan ka bashi ya je aka wurin ne aje, ni wa ba, ni wa ba, bai tabawa har za ka zo ku amanan ka. Yasa ya samu wannan lakabi Muhammad Amin. Bayan Allah, wannan annabi shine annabin mu, mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gwada muna wai mu yi gaskiya, mu ci gaskiya, mu sha gaskiya, mu rayu gaskiya, wannan zai kai mu aljanna. Haka kuma ya ce mu bar karya. Wazaru min al-kadhib ma'an nas. Haka kuma mu bar karya tsakanin mu. Ka bar karya tsakanin kai da Ubangijin Allah. Ka bar karya tsakanin kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka ce Annabi yayi kaza bai yi ba, Annabi yayi kaza bai yi ba, na yi mafarki ya faɗi mini kaza bai yi. Wai mu bar karya tsakanin mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan kuma wai mu bar karya tsakanin mu, mu yi ma juna gaskiya, mu rike amana. Yau amana ya kare. Yau wannan shi ya hallaka al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne yau ba gaskiya. Ba mutum amana zuwa yi shi. Wani maka kawo amana ka bashi, to kana juya shi, alhamdulillah. Yanzu zai doki wannan kudi je da project shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba aka manzon mu Muhammad Sadiqul Masduq Amin ba aka ya gwada muna ba. Shi mai gaskiya ne, aka kuma mai amana. Shi ya gwada muna wannan gaskiya, mu yi gaskiya, mu yi amana. Amma yanzu to a cikin al'umma, al'umma mafi yawa zamanin ga al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu muka fi kowa karya. Hala arna suna yi muna dariya akan karya. Kuma mu ne annabin mu ya gwada muna addini wanda ya cika da gaskiya, ya gwada muna addini wanda ya cika da amana. Amma yanzu idan ana neman waɗanda suka zama masu cin amana, masu karya, idan ba kirma malam, mu ne da yawa. Arne ma na tsoro Ya ba musulmi amana ya kamai. Amma idan muka koma can da muka samu labari wasu kakanninmu, arna ma suna ba su amana suna rikawa. Arna suna kawo amana suna ba. Idan za mu koma baya kamar su Baba Dagudu, Allah ya ji kansu, ga su nan arna suna ba su kasa a sayar muna. Ana kawo kuɗi a ba su, a zo kuma a gani kuɗin kan da yake. Amma mu zamanin mu ga ya sa komai mu ya lalace. Kowane lokaci wahala ne muke, saboda mun bar gaskiya, mun kama karya. Tsakanin mu da Allah karya, tsakanin mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karya, tsakanin mu zalla zalla kuma karya. Ya za mu yi albarka? Ya bari wahala ya cika bayan Allah. Mu ji tsoro Ubangiji Allah. Mala ce mu yi gaskiya tsakanin mu. La tukhbiruhum bi khilaf alwaqi. Wai kar ka faɗi ma dan wanka abin da kana faɗi mai daban da abin da zama gaskiya. Ma'ana kana bari mutum yana baka gaskiya amma kare kai cikin sukan kare ne. Wai bai kamata tsakanin mu yanzu haka nan ba. Ya ce mi, wala tu'amiluhum bi khilaf al-haqiqa. Kar mu yi alaka juna, kar mu yi mu'amala juna, mu'amala na kariya. Idan business ne, a yi gaskiya. A yi gaskiya. Idan kana son abu, ka yi gaskiya. Idan amana, ka yi gaskiya. Idan muka koma wajen business, ka samu mutum yana sayar abu, abin nan 1 cedi ya sayar, ba laifi ne ka kara 50 pesewas, ba laifi ne shari'a. Amma ka gani mutum ya zo zai sayar abu, ya ce abin ga 20 million na sai, saboda ke mana 1 cedi. To ka gani wanga ka yi karya. Wanga kuma yana bata business ɗinka. Yau business da yawa na rushewa saboda karya da cin amana. Don mun doki karya mun ya zama muna abinci. Bayan Allah, mala sai innal mu'mina la yumkin an yakziba li'anna al-kadhiba min khisal al-munafiqin. Wai mumini da kai iman da Allah, bai kamata ka yi karya ba, domin ka gan karya sifan nan munafikai. Karya, kaga mutum na karya, shi munafiki ne. Kuma idan ce munafiki, ya ma'anar munafiki? Idan ce munafiki, wanda ke aje abin da wurin da bai kamata ya aje shi ba. Wanda ke magana, magana shi daban da aikinsa, wannan munafinci. Ya sa wai mu ji tsoro Ubangiji Allah. Mu ji maganar Allah ya faɗi cikin Qur'ani, ya ce, "Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun." Allah da kansa yana cewa cikin Qur'ani, wai shi yana shaida, ya sani munafikai da kazibai, ma'ana masu karya. Ma'ana karya bayan Allah haramun, ya kamata mu bari. Ko da miskala zarra. Kan da muka ɗauki karya yanzu, ya bari al'amarin mu bai zuwa. Bai kamata mumin ya yi karya ba. Mu ne Ubangiji Allah ya ba wanga addini. Bayan Allah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, "Innal kadhiba," wai ka gan karya, yahdi ilal fujur. Wai karya, idan mutum na karya, karya na kai mutum zuwa ga halaka, zuwa abin da bai da kyau. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar kan da farko muka ce gaskiya yana kai mutum zuwa ga alkhairi, yana kai mutum zuwa ga nagarta, yana kai mutum zuwa ga aljanna. Haka nan ya ce, ka gani karya yahdi ilal fujur. Wai ka gani karya yana kai mutum a cikin halaka, a cikin abin da ba amfani, a cikin abin da ba kima. Sai ce wa innal fujura yahdi ila nar. Wai ka gani aikin banza kuma bai kai mutum ko ina, sai dai cikin wuta. Sai ce wala yazalu rajul yakzib. Wai ba za samu mutum shi halin shi, komi shi karya ne yake yi, kuma komi yake yi rayuwar shi karya ne. Hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Hal a rajista sunan shi a wurin Allah wai wanga mai karya ne. To kai ka kare idan ba ka yi tuba ba. Ya sa bayan Allah, ya kamata mu yi hankuri, mu kama Ubangiji Allah. Komi za ka yi, ka yi gaskiya. Wallahi, gaskiya yana girmama mutum. Gaskiya a cikin garinka yana girmama ka, a cikin unguwanka yana girmama ka, a cikin business ana girmama ka. Gaskiya yana girmama mutum cikin komi har ya kai ka aljanna. Haka nan kuma gaskiya kuma idan ya zama aikinka, Karya zai bai a rena ka. Yaranka barka sun rena ka, matanka da kansu sun rena ka, abokanka da kansu sun rena ka, a cikin aikin an rena ka, cikin komi. Idan kai an gane kai mai karya ne, wallahi ba ka ta lafiya. Malam ce, bi'sa haza wasf liman bihi innal insana la yanfura an yuqala lahu bainan nas kadhab. Wai mutane a cikin zaman mun ga da kanshi, kowa na tsoro, kowa bai so a ce mai kamar shi mai karya ne. La, kowa na tsoro. Ka gani, idan ka ce mutum mai karya ne, yana jin hushi. Wallahi ko da shi mai karya ne, amma sai ka ce kai mai karya, shi kuma ya fushi. Ma'ana bai da kyau, bai so ya ji a ce mai shi mai karya ne, ko da yana karya. Wai ka gani mutum yana so, bai so a ce mai shi mai karya ne. To wai idan ba ka so mutane su ce ma kai mai karya ne, to ya kana so wurin Allah a zana ka kamar kai mai karya ne? Idan wajen mutane, a cikin al'umman mutane, a cikin society ka, a cikin gidanka, a cikin aikinka, a cikin abokanninka, ba ka so a ce maka kai mai karya ne. Idan an ce maka kai mai karya yana damunka, ana tambaya, wai me yasa kana so wurin Allah a rajistan ka kai mai karya ne? Bayan Allah, mu yi gaskiya mu ba Allah, mu yi gaskiya mu ba kanmu, wannan zai sa mu samu rabo wurin Allah. Bayan Allah, ana ba da labari a cikin jahiliya, Abu Sufyan lokacin bai yi tuba tuku, she ya yi tafiya tijara, suka je Sham. Da suka je Sham, akwai wani sarki sunan shi Harkal. Wannan sarkin, she Harkal ya ce, na ji kama mutanen Makka su Abu Sufyan sun zo, amma abin da nake so, ina so a je a tambaye su batun Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan lokacin da bai zama musulmi ba tuku, lokacin da yana kin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana neman shi ya kama shi ya ci shi dan yima. Wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani addini, ya raba tsakaninsu da iyayensu, tsakaninsu da matattakinsu, tsakaninsu da yaransu, tsakaninsu da manyansu. Amma daga aka je wurin shi, aka tambaye shi, ya Aba Sufyan, muna so ka ba mu labari Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan mu ji abin da ya faɗi, mu ji maganar da ya faɗi, yana kishin shi. Amma da aka tambaye shi, shi ya saya kurum, shi ce, ai karya abin kunya ne. Wai karya abin kunya ne. Mutum bai kamata a yi mai sifa karya. Shi ce, wallahi, inda ba yana jin kunya gobe a tafin shi, gobe a bashi sifa kamar Abu Sufyan mai karya ne, da yau ya samu chance ya bata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai da ya samu chance ya yi magana karyan da ya kamata yi saboda a guje shi. Amma duba, ba musulmi ba, amma yana jin kunya a kira shi mai karya. Ya sa yana ganin ga chance da ya kamata da ya samu ya yi bakin daɗi, ya bata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma yana jin kunya a ce mai shi mai karya ne. Jama'a, har cikin jahiliya mutum na jin kunya a ce shi mai karya. To ina da mu da addininmu, manzonmu ya gwada muna wai mu bar karya, mu faɗi gaskiya. She mun ɗauki karya sama muna abinci, ya zama muna ruwa. To bayan Allah, dole ya kamata hallaka ya same mu, domin mun ki ji. Ya bar bayan Allah, Abu Sufyan shi ya yi maganan kirki wanda ya san na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yana ganin karya bai dace ba. Jama'a, a cikin jahiliya, yi gaskiya ko ana kashin ka, Allah na so haka. Yi gaskiya cikin business, ka ce Allah ya sa albarka ne za ka samu. Yi gaskiya tsakanin kai da mutanenka, tsakanin kai da babbanka cikin aiki, tsakanin kai da sarkinka, sarki tsakanin kai da mutanenka, imam tsakanin kai da al'ummanka. Mu yi gaskiya, inda mun sai da gaskiya, da mun gani rayuwar ba haka yake ba. Bayan Allah, ba lokaci, abin da akwai shine addininmu yana so mu da gaskiya. Addininmu yana so mu da gaskiya a cikin kominka. Mutum ka yi gaskiya a cikin komi. Izan fari ka ce fari tsakanin kai da Allah. Izan baki ka ce baki tsakanin kai da Allah. Kar ka ji tsoron mutum ka yi kariya, gobe kiyama Allah zai kama ka.
Malam, an ba da labari cewa ko da diyanka, ko da diyanka, kar ka yi mai karya. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na zaune, she wata umma she ta kira diyanta, "Muhammadu, zo, wai zo ka karbi dabino." Daga yaro na zuwa, she Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaye ta kan ba, "Ma, ya zo ya karbi mi?" Wai ya zo ya karbi dabino. Gaskiya akwai dabino za ka bashi, za ki bashi? Wai eh, akwai dabino. Wai za ka nan dai, kin futa. Amma da karya kika yi ma yaro, wai zo ya karbi dabino, ya zo ba dabino, da an sa ka cikin masu karya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah, idan aka nan ne, karya nawa muke yi mu zamanin ga, mu duka, karya nawa muke yi? Phone ga da kanshi. To shi, bayan Allah, idan za a yi magana abin da ya sa Turawa suka yi dabo-dabo har suka kawo muna phone, da ya ba mu mamaci. Maluma na gwada phone ga da iko Allah ne, amma Turawa asali sun kawo phone ne saboda sun ji Allah ya ce addinin Musulunci ya kiya haramu. An kawo muna phone saboda mu yi karya, mu samu laifin Allah. An kawo muna phone gani saboda mu samu laifin Allah, saboda mu yi karya. Ya bari idan baka yi hankali ba, phone da kana kada shi, wallahi, saboda za ka ta yi. Domin a cikin ta ake kira, "Alhaji, na kake?" Wai na Japan Motors, Alhaji na cikin masallacin Dagadu. Kai karya. "Malam, na kake?" Wai za ni aure Madina, alhali yana kwance daki. Yaro ne ka ce, "Zo ka je ka sai mini abu, ka zo in baka tofi." Yaro ya zo ya ce ka wuce gobe ka ji. Kai karya. Wanga ababen muna gan kamar wasa. Ka gani mutum yana wasa, ana zaune ana fira, wannan murga muna yin shi da mu bari. Idan ana base ne, muna zaune mujan, ka gani wani ya tashi yana fira saboda ana dariya, sai ya fara karya. Yana yi kamar, "Oh, wanga dai wasa ne." Wallahi ba wasa bane. Addini ya hana. Ko ba kankani wasa wurin. Eh, ka yi a yi dariya, amma ka yi gaskiya. Ka yi shekanci a yi wasa, ka yi gaskiya. Kar ka doki ana wasa, sai kana karya, kana rantsuwa da Allah kuma akan karya. Wannan ko ba gaskiya bane, bayan Allah. Addini bai ba mu haka nan ba. Ya sa addinin mu yana horon mu da gaskiya, yana hana mu da karya. Idan mu ya mu yi aka, mun gani kamar rayuwar mu ya je kan da ya kamata. Bayan Allah, yau wadansu samaruna aikin su ya yi kyau da manyan su da babannin su saboda sun yi gaskiya. Manya an doka aiki an sa hannunsu, yau ana cin amfanin shi saboda gaskiya. Haka kuma wadansu yau aikinsu ya ba su ba aiki, suna wahala saboda su yi ma manyansu kariya. Kuma mu sani. Ka gani a yarda da mutum a bashi company, a yarda da mutum a bashi aiki saboda ya duba ko ya sha amfani shi. Sai ya yi sata, ana ta mashi yana karya, "Wallahi ba sabin da ya zo ba, wallahi Alhaji, wallahi na gwaji ba." Bas, alhali ya san kamar karya ke yi. She gobe mai company ya karbi company shi, she ya zo ne, yana gida ba aiki. Mu duba drivers da yawa. Driver ya zo, "Alhaji, wallahi zan ka sayi lore, to na baka 1 year, ka sayi sabo." Alhaji lo, baka ba. Aka ake faɗi, malam, duba, she ya zama, she ya ɗauki pen, she ya yi calculation. A ediyan na kawo kaza. To, times kaza nawa ne? She gani Alhaji kanshi ya fara kumbura, don yana gan kudi zai shigo. She a je a sai lori garam a ba bawan Allah. Da aka bashi, da wata ya saura kwana 3 ya mutu, sai ka ji, "Salamu alaikum Alhaji, lafiya? Ina ta kwashi ran ba lafiya. Wallahi, budget ya sunke." Ai, alhali ko bai yi ba lori ba. To, kamar mu da ba mu san cikin lori ba, sai a je a kawo maka karfe dauda, a samu wani grease a mamanda shi, sai a kawo, "Alhaji, gashi nan. Na kira kudi 2000 na sai, ma'ana wannan wata na kudi ne ya shi ya kone." Abin da muka ce kenan, mai lori ya duba, ya duba, ya duba, bai gane ba, sai karbi lori. Sai mai so ya zo yana gida, wai Allah ba aiki. Ya za ka yi samu aiki? Ka yi karya. Amma yau wanda suka yi gaskiya yau sun ci amfanin aiki wajen manyansu. Da yawa yau sun gina gidaje, suna da lorika, har ma wadansu ma wallahi yanzu sun fi manyansu saboda su yi gaskiya, Allah ya sa albarka. Amma yau wadansu sun lalace.
Kudaden duka ya wuce, domin komi ka gina shi kan karya sai ya rushe. Ka sani wannan, wannan babu shakka. Haka kuma idan ka shuka abu kan gaskiya da adalci da amana, wallahi za shi ne. Ya sa bayan Allah muna roƙo Ubangiji Allah. Idan muna so rayuwar mu yayi kyau tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da mu da juna, sai dai mu sa gaskiya a cikin mu'amalatinmu, a cikin aikinmu, a cikin zamantakewarmu, a cikin kasuwancinmu, mu faɗi gaskiya, mu ci gaskiya, mu sha gaskiya, wanda zai sa rayuwarmu yayi kyau. Amma idan mun ɗauki karya mun sa gaba da rantsuwa, mutum na karya na rantsuwa. Wallahi ka gani mutum yana karya da rantsuwa da Annabi da kabarin baban shi da Kaaba. Wallahi karshe karya ne. To yaya zai maka albarka? Ba kai karya gurbo, na yi rantsuwa da babana, kafan babana, kabarin mana, na yi rantsuwa da Kaaba. Hey, Alhaji, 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 na yi rantsuwa da hajjin da kaje, kaje. Kuma wanga duka karya ne. To ko da mai shaye da kai, ka san kamar wallahi bai maka alkhairi. Ya sa bayan Allah, lokaci ya kare. Abin da muka so mu ga shine kowane lokaci mu yi ƙoƙari, ko me za mu yi, mu yi gaskiya tsakanin mu da Allah a cikin ibada, mu bar riya cikin ibada, mu bar riya wurin sadakoki, wajen aikin kirki. Bayan Allah, riya na bata aikin mutum. Maluma na ce riya na bata aikin mutum, ladan mutum, kamar kan da ake doka itace a kunnan petro ya ci ya lashe, wai aka riya na bata ladan mutum, ya bata ajinka, ya bata sadakanka, ya bata masallacinka, ya bata aurenka, wai riya na bata shi. Ya bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi muna haifa da riya, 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 kai saboda a gani, kai saboda a yi magana. Bayan Allah, komai za mu yi, mu yi saboda Allah, mu yi kuma mu yi shi gaskiya. Wannan zai bar gobe kiyama za ka je ka gani ladanka, an tara maka lada, kana tambaya Allah, Allah, ni bai yi wanga aiki ba. Ya Allah ce, eh, kai saboda gaskiya, she ni yau Allah Ubangiji na tara maka. Amma idan ka dai kuma fa, ka gani ga sallanka, ga hajjinka, amma hajjinka ka shi da kariya, sadakanka ka shi da riya, komai ka duka ka shi da, ya sa ka kai kuma ga suna nan an baka samu ka shigar shi aljanna. Ya sa bayan Allah, Allah ya Ubangiji ya muna. A cikin magana mu ne muka yi kuskure, Allah ya yafe muna. Muna muka yi da Allah ya sa mizani. Muna roƙo Ubangiji Allah, garin mu Ghana, Allah Ubangiji ya kare mu kwanciyar hankali. Mun shiga shekara wanda za a yi zabe. Insha Allah, wannan magana kuma ya zo da ikon Allah. Mu yi hankali, mu yi tsoron Allah. Shi muka yi faɗi gaskiya, za ka bi wani ka bi shi ka saboda gaskiya. Za ka so mutum ka so saboda gaskiya. Ba ka so ka ce ba ka so saboda Allah kawai. Muna roƙo Ubangiji Allah, babanninmu da suka wuce, Allah Ubangiji ya ji kansu. Wasu suna cikin rahama, Ubangiji Allah ya kara musu rahama. Wasu suna cikin wani hali kuma Allah Ubangiji ya yafe musu. Sarki Ali Dada, Allah Ubangiji ya taimake shi. Babanninmu Alhaji Dada, Alhaji Dada da su Alhaji Lilo da Baba Tayi da sauran duka, Baba Ali, duka su manyan masallacin, Allah Ubangiji ya taimake su. Cikin su da ba lafiya, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Wasu na lafiya, Allah ya kara lafiya. Ko muna addu'a muna ba samari. Masallacin samari 90%. Ya bari muna da hope, muna jin daɗi cewa kamar mustaqbal ya yi kyau. Amma sai dai mu yi gaskiya cikin al'amuranmu. Samari su ne pillar addinin Islama. Addinin Islama ya sai da samari, ya bar kowane kaji manyan maluma ana batun samari, ana addu'a na ba samari. Samari yana da important cikin addininmu. Addininmu ya zo da samari ne, ya sai da samari. Ya sa idan samari addini shi na da kyau, tsoron Allah shi na da kyau, komai shi na da kyau, ka gani komai na tafiya. Ya sa muna roƙo Ubangiji Allah, muna ba kowane samari Allah ya taimake su. Masu tafiya Allah Ubangiji ya biya bukatunsu. Wasu suna nan, wasu suna aiki kuma Allah ya taimake su. Wasu suna hanya za su kuma Allah Ubangiji ya kai su lafiya. Wanda suna nan suna aiki Allah ya sa albarka. Uwayenmu da suka haife mu, cikin su sun da yawa sun je lahira, Allah ya ji kansu. Allah Ubangiji ya gama su da magfira. Wanda suna rai kuma muna roƙo Ubangiji Allah, Allah ya sa mu da su mun yaka lafiya. Babanninmu Allah ya sa mu da su mun wanke lafiya. Muna roƙo Ubangiji Allah, garin mu Ghana, Allah Ubangiji ya kare masu kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya kare kwanciyar hankali. Allah ya kare kwanciyar hankali. Bayan Allah, kwanciyar hankali ya bari muna zo muna jin hutuba za mu yi sallah. Wallahi inda ba kwanciyar hankali da wani bai sallah. Ya sa kowa ya addu'a, kai kadai ne o, cikin jama'a ne o, cikin na kai addu'a kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali yana da important. Yanzu Ghana, garin da suka Togo, Benin, Nigeria, ina kowa na neman Ghana saboda kwanciyar hankali. Idan ba mu samu kwanciyar hankali, ina mu za mu je? Kai ne mutane suna zuwa wurinka saboda kwanciyar hankali. Idan ka nama, ya sa bayan Allah, ya kamata mu roko kwanciyar hankali kullum da rana. Allah mu ya kawo mana kwanciyar hankali. Manyan da Allah da gari ya sa hannunsu, Allah Ubangiji ya gwada musu gaskiya su yi gaskiya. Muna addu'a kuma muna ba su Palestine, Gaza ana fada, Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali. Zongo, malumanmu, sarakanmu, Allah ya aje su lafiya. Allah hada hankulansu.
Allah Ubangiji biya bukatunmu. Muna roƙo Ubangiji Allah masu taimako masallaci, masu sadaka 1 cedi, kobo, Allah Ubangiji ya saka ma kowa alkhairi. Masallaci aikin shi bai kare ba. Aikin masallaci bai kare ba. Wanda ke so ya zo ya yi aiki masallaci ya zo saboda Allah. Kar ka kira wai a kira ka. Ba lokaci. Yanzu ga mun bisa wani muka zo nan yanzu ga. Ba mu san bayan lasar ko bayan juma'a wani ne. Idan kana da alheri bayan Allah ka yi. Kar ka duba kowa. Ka duba Allah, ka duba aljifunka, ka nemi aljannanka. Masallaci na neman taimako. Idan kana da wani iko ko kai da maka zo, zo ka doki mun baka masallaci. Abin da kake da shi ka kawo, wanda ke da kobo kawo. Wallahi 1 cedi gobe kiyama idan ka gani shi, ka gani shi kaman jabal, kaman tudu. Bayan Allah, mu taimaka gidan Allah. Ba wani zai yi muna. Allah ya ce, "Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wa man bana Allahu masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Annabi ya ce, masallaci gidan Allah ne. Shi kuma ce wanda ya gina masallaci ya ba Allah da ikhlasi da gaskiya ba saboda duniya ba, gobe kiyama idan mun shiga aljanna yana da special gida kuma a cikin aljanna. Wannan gidan nan sifan shi wannan ba time faɗi, ba block ba, ba cement ba, wannan special gida Allah yi mai. Bayan Allah mai kuɗi ba ka so, me kake so? Me kake so mai kuɗi? Kana so sai ka mutu yaranka suna farkan gadonka? Malam, wani malam ce wallahi wanda ke da kuɗi yanzu ya yi ƙoƙari aikin Allah sannan ka mutu. Zamanin mu, zamanin ga mu muna neman daddy ya mod. Abin da aka fi cikin duniya kenan. Muna neman babanin su mutu mu ci gado. Wadansu ma babanin ba su mutu ba, suna kwance hospital. An fara fada kan gado. Ya sa babana wai idan kana rai tun gina masallacinka, ka tun neman aljannanka. Idan kana gira yaranka, wallahi kana karya ne. Sai dai man rahimahullah, fashe wanda Allah wanda ya mai rahama. Muna roƙo Allah, Allah ya sa mu dace. Qumu ila salatikum yarhamukumullah. Salama. Bismillah, bismillah.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا. A daidaita safu. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah Ubangiji karba muna. Wani ɗan'uwa ya zo yana neman taimako wajen al'umma. Muna roƙo Ubangiji Allah, wai kudin daki ya yi wuya. Ya sa yana neman kudin daki.